Da yiwuwar akalar siyasar wasu ta canja biyo bayan rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Hasashen tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya da ma wasu masana kan harkokin siyasa kan wasu 'yan siyasa magoya bayan marigayin, musamman waɗanda ke tare da shi tun a jam'iyyar CPC a shekarar 2009. Abdulsalam Abubakar ya ƙara da cewa rasuwar Buhari babban abu ne da ya taɓa 'yan Najeriya, kuma da yiwuwar a samu sauye-sauye ga siyasar Najeriya. Amma koma dai me zai je ya dawo, yana fatan canji da za a samu ya zama alkhairi ga al'ummar ƙasar. A cewar wasu masu sharhi kan harkokin siyasa, na iya haifar da sabbin ƙalubale ga jam'iyyar APC idan aka yi la'akari da irin tururuwar magoya bayan da marigayin ke da su da suka haura miliyan 12. Jaridar Punch ta ruwaito cewa a yanzu haka an fara ganin alamun rikici tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar ADC, yayin da ɓangarorin biyu ke ta yunƙurin jawo hankalin mabiyan siyasar marigayi Buhari. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ADC, Bolaji Abdullahi, ya bayyana a wata hirarsa da jaridar Punch cewa wasu daga cikin na kusa da tsohon shugaban ƙasa Buhari sun riga sun shiga haɗakar jam'iyyar tasu. Ya ƙara da cewa rashin marigayi Buhari zai tabbatar da makomar waɗannan mutane saboda fatan hakan da ya yi, kuma yana da yaƙinin za su cika masa wannan ƙudurin nasa duk da baya raye a yanzu. Sai dai daga ƙarshe jam'iyyar APC ta mayar da martani ta bakin daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar Bala Ibrahim, inda ya ce magoya bayan Buhari har yanzu suna da daidaituwar ra'ayi da jam'iyyar mai mulki, kuma ba za su taɓa mara wa ADC baya ba, domin kuwa suna jin daɗin kasancewa cikin APC kuma ita ce tafi dacewa da su. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.